Karkare na zama da mutanen kirki, kar kuma ka ga ba komai ba ne zama da mutanen banza. Kaga wannan, wa idan nufusu zuwujat, idan aka haɗa rayuka a ranar alkiyama, to akwai wadda tsabar son sa kawai kake, baka taɓa ganinsa ba, wani baku taɓa zamani da shi ba, da a haɗa ku a tawaga ɗaya saboda yadda ranka ya jarabtu da shi. Wani mutum ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, "Ya Rasulallah, me zaka ce? Ma'ana, menene matsayin mutumin da ya jarabtu da son waɗansu mutane amma bai samu daman haɗuwa da su ba?" Annabi ya ce, "Kwantar da hankalinka, almar'u ma'a man ahabba, ranar alkiyama za ka shiga tawagarsu." Karka yadda zuciyarka ta allaka da wani fasiki, kar ka yadda, kar ka yadda zuciyarka ta allaka da wani kafiri, kar ka yadda, kar ka yadda zuciyarka ta jarabtu da mutanen banza. Almar'u ma'a man ahabba, almar'u ma'a man ahabba. Idan ka yi imani, ka tsare ayyukan alkhairi, za ka riski bayin Allah a cikin tawagar mutanen kirki, za ka riski bayin Allah. Kar ka ɗauka so haka sakaka ake yinsa, kar ka ɗauka ƙi haka sakaka ake yinsa. A'a, da so da ƙi duka suna a ƙarƙashin addini. Ba kowa ne aka baka dama ka so shi ba, ba kuma kowa ne aka baka lasisi ka ƙi shi ba. Ƙiyayya da soyayya akwai ƙa'idodinsa a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce kowane aboki yana kan tafarkin masoyinsa ne. Annabi sai ce, "Falyanzur ahadukum man yukhalil," kowane ɗayanku ya lura da wa zai ƙaunata, wa zai so.